Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkan ku da warhaka, barkan ku da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci mun zo muku da rahotanninmu na yau. Ku biyo mu a cikin wannan tasha mai sunan Hausa 24 TV.
Ita dai wannan takarda mai ɗauke da sa hannun shugaban kwastam na ƙasa, Kanal Haruna Abdallah, duk da cewa an sa mata hannun ne tun a ranar 21 ga wannan wata, kwanaki 3 kenan kafin jawabin firaministan ƙasar Mali a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce an soke ba da izinin ficewa ne da mai zuwa ƙasar Mali idan dai ba na rundunar MINUSMA ba ne. Amma tuni wasu 'yan ƙasar suka soma danganta wannan takarda da lamarin da ya wakana na zaman tankiya tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai da yake magana kan wannan batu, Abdulrahman Biyo, jami'in kula da hulɗa da jama'a na kamfanin kula da harkokin mai na ƙasa na Sonidep, ya ce ƙasar Mali dai na sayan manta ne daga ƙasashe kamar Nijar da kuma Najeriya, kuma yana biyowa ta Nijar ɗin da sunan transit, amma sannan a hankali aka gano cewa man yana faɗawa ne ga mugun hannu na 'yan ta'adda.
Ita ƙasar Niger har gobe tana ci gaba da saida ma ƙasar Mali mai na super daga hanyar kamfanin matatan mai na Soraz. Me shi wancan hanya da suka ɗauko sabuwa wadda ake sayo shi daga Najeriya, a nemi takardar transit a kai shi Mali a saida shi, shine aka dakata wannan takardar na transit, kuma sai aka lura da cewa ana amfani da man cikin wata ƙasa ma hanya, tunda su wannan ta'adda mai ko nawa ke sayi suke, tunda dai kaga ai diyan nan abin da suke yi da injina ne suke yi. To wane ne ya ba su mai? Ina suke zuwa su sayi mai in ba cikin irin wannan hanyar ba?
Masu sharhi kan harkokin tsaro irin su Ahmed Tarnan da ke bibiyar lamura da ke wakana a yankin yammaci da kuma gabacin ƙasar ta Nijar, ya ce salon da 'yan ta'adda ne suka ɗauka na karɓar kuɗaɗe da kuma mai daga hannun masu motoci ne ya sanya ɗaukan wannan mataki daga hukumomin na Nijar.
Tabarbarewar al'amuran tsaro suna cikin dalilin da suka kawo a sai da wannan safaran mai tsakanin Nijar da Mali ta hanyar ƙasa, musamman kamar axe na Niamey Gao, saboda kun san yau in kun ɗauki wannan iyaka, iyaka ne wanda babu jami'an tsaro, musamman ɓangaren Mali. To shi yasa yau kamar sati 5 zuwa sati 8 akwai su waɗannan 'yan ta'adda da suke aikata wasu ayyuka kamar na tare hayya, na tare motoci, suna amsar kuɗi hannunsu. In kuma sun ga mai, suna amfani da wannan mai ne inda suke cika abubuwansu na hawa.
Wannan batu dai na cece kuce da ya kunno kai a tsakanin hukumomin na Mali da kuma na Nijar, duk kuwa da cewa a hukumance Nijar dai bata ce kala ba, amma kuma 'yan ƙasa kusan kowa na tofa nashi albarkacin baki ne kan lamarin. Sai dai da yake magana, ɗan majalisar dokoki na ƙasa Kalla Mutari, kuma tsohon ministan tsaro a jamhuriyar ta Nijar, ya ce lamarin a gaskiya ya bada mamaki.
Akwai mamaki. Ina son gobe a ce akwai taro tsakanin Nijar da Mali, tunda ba wasa za a yi ba. Sa'an a ce an aiko shi, na san sai ya san bai kyauta ba, in ya san me ya kyautatawa. Amma ina fatan kan hukumar Nijar ta mai da martani ko kaɗan bisa ga wannan zance. Muna da incin mu kira ambasadar kinsu mu jami'ai kunnuwa, muna da incin mu kiro ambasadar kin wanda Mali mu ce ya komo gida sai an shirya. Ina fatan kan gwamnatin Nijar ya yi haka, ya yi banza da shi.
Tun dai daga shugaban majalisar dokoki zuwa wasu shugabannin ƙungiyoyin fararen hula irin su Nuhu Arzika zuwa ga malamai, kira suka yi na zubawa zukata ruwa tare da nesanta kai daga furta duka wasu miyagun kalamai zuwa wannan ko wancan ƙasa, domin Nijar da Mali dan juma ne fa da dan jummai, waɗanda kuma dukkaninsu makiyansu guda ne, su ne 'yan ta'adda da ke tayar da zaune tsaye a cikin ƙasashen biyu. Sai dai da yake magana kan wannan batu, Abdulrahman Biyo, jami'in kula da hulɗa da jama'a na kamfanin kula da harkokin mai na ƙasa na Sonidep, ya ce ƙasar Mali dai na sayan manta ne daga ƙasashe kamar Nijar da kuma Najeriya, kuma yana biyowa ta Nijar ɗin da sunan transit, amma sannan a hankali aka gano cewa man yana faɗawa ne ga mugun hannu na 'yan ta'adda.
Ita ƙasar Niger har gobe tana ci gaba da saida ma ƙasar Mali mai na super daga hanyar kamfanin matatan mai na Soraz. Me shi wancan hanya da suka ɗauko sabuwa wadda ake sayo shi daga Najeriya, a nemi takardar transit a kai shi Mali a saida shi, shine aka dakata wannan takardar na transit, kuma sai aka lura da cewa ana amfani da man cikin wata ƙasa ma hanya, tunda su wannan ta'adda mai ko nawa ke sayi suke, tunda dai kaga ai diyan nan abin da suke yi da injina ne suke yi. To wane ne ya ba su mai? Ina suke zuwa su sayi mai in ba cikin irin wannan hanyar ba?
Masu sharhi kan harkokin tsaro irin su Ahmed Tarnan da ke bibiyar lamura da ke wakana a yankin yammaci da kuma gabacin ƙasar ta Nijar, ya ce salon da 'yan ta'adda ne suka ɗauka na karɓar kuɗaɗe da kuma mai daga hannun masu motoci ne ya sanya ɗaukan wannan mataki daga hukumomin na Nijar.
Tabarbarewar al'amuran tsaro suna cikin dalilin da suka kawo a sai da wannan safaran mai tsakanin Niger da Mali ta hanyar ƙasa, musamman kamar axe na Niamey Gao, saboda kun san yau in kun ɗauki wannan iyaka, iyaka ne wanda babu jami'an tsaro, musamman ɓangaren Mali. To shi yasa yau kamar sati 5 zuwa sati 8 akwai su waɗannan 'yan ta'adda da suke aikata wasu ayyuka kamar na tare hayya, na tare motoci, suna amsar kuɗi hannunsu. In kuma sun ga mai, suna amfani da wannan mai ne inda suke cika abubuwansu na hawa.
Wannan batu dai na cece kuce da ya kunno kai a tsakanin hukumomin na Mali da kuma na Nijar, duk kuwa da cewa a hukumance Nijar dai bata ce kala ba, amma kuma 'yan ƙasa kusan kowa na tofa nashi albarkacin baki ne kan lamarin. Sai dai da yake magana, ɗan majalisar dokoki na ƙasa Kalla Mutari, kuma tsohon ministan tsaro a jamhuriyar ta Nijar, ya ce lamarin a gaskiya ya bada mamaki.
Akwai mamaki. Ina son gobe a ce akwai taro tsakanin Nijar da Mali, tunda ba wasa za a yi ba. Sa'an a ce an aiko shi, na san sai ya san bai kyauta ba, in ya san me ya kyautatawa. Amma ina fatan kan hukumar Nijar ta mai da martani ko kaɗan bisa ga wannan zance. Muna da incin mu kira ambasadar kinsu mu jami'ai kunnuwa, muna da incin mu kiro ambasadar kin wanda Mali mu ce ya komo gida sai an shirya. Ina fatan kan gwamnatin Nijar ya yi haka, ya yi banza da shi.
Tun dai daga shugaban majalisar dokoki zuwa wasu shugabannin ƙungiyoyin fararen hula irin su Nuhu Arzika zuwa ga malamai, kira suka yi na zubawa zukata ruwa tare da nesanta kai daga furta duka wasu miyagun kalamai zuwa wannan ko wancan ƙasa, domin Nijar da Mali dan juma ne fa da dan jummai, waɗanda kuma dukkaninsu makiyansu guda ne, su ne 'yan ta'adda da ke tayar da zaune tsaye a cikin ƙasashen biyu. Sai dai da yake magana kan wannan batu, Abdulrahman Biyo, jami'in kula da hulɗa da jama'a na kamfanin kula da harkokin mai na ƙasa na Sonidep, ya ce ƙasar Mali dai na sayan manta ne daga ƙasashe kamar Nijar da kuma Najeriya, kuma yana biyawa ta Nijar ɗin da sunan transit, amma sannan a hankali aka gano cewa man yana faɗawa ne ga mugun hannu na 'yan ta'adda.
Ita ƙasar Nijar har gobe tana ci gaba da saida ma ƙasar Mali mai na.